An matso da maulidin nan ya dawo farko-farko. To wannan haka ake buƙata. Idan muka zo nan, wata irin rauda Amma yanzu ɗigo ɗaya zan faɗa. Ɗigon da zan faɗa shine, duk wannan manazilu da duk waɗannan makarimul akhlaq da duk waɗannan azaim manyan da annabi ba shi da kowa sai Allah, sai Annabi Muhammad. Shehu Ali Harazimi Annabi har ran da zai koma ga Allah. Wannan kyauta ce ta Allah. Ɗan uwansa Baba Gali ya ce tun suna kwanciya suna 'yan ƙanƙanan yara, suna shekarunsu na tasowa, shekara 7, shekara 8, ya ce in dare ya yi na tashi sai in ta jin yana jan carbi, ni ko ina bacci na. To yanzu wannan ai zaɓi ne ko? Ni na taɓa tambayarsa, shehi, ya me yasa kullum ɗan yatsanka wannan a tsage yake? Sai ce to ai baya hutawa ne, yawan jan salati ne yasa ake tsagewa. Ɗan yatsansa wannan, babban ɗan yatsan nan, jiddadin a tsage yake. Saboda kama carbin nan kullum ana ja, ana ja, wannan tsagace ta sa har farcen ma ya tsage ya samu hanya. Lailan wa nahara. Na sha farkawa da tsakar dare talatai ni in tarar ya naɗa rawani ma a kansa. Ka san dai ba gwanin naɗa rawani ba ne. To tsakar dare sai in ga ya naɗa rawani, ya tankwashe ƙafa kurum, ina ta salati. An kaji ya tsaya, to assalatu za a yi. In aka yi assalatu, ko baliyan ka sha ko a ɗakin nan, in ka kwanta a ɗakinsa, wallahi sai ka yi sallah asuba, komai haukanka, komai baccinka, sai ka tashi ka yi sallah. Wannan wajibi ne. To saboda haka ya jingina da shugaba, ya jingina da wani abu wanda shi Allah isa kowa duniya, ya ce gashi nan ku riƙe shi, in kun riƙe shi za ku gagara. Ko an gane sirrin nan da Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi, ai ya ƙara da waɗansu, sai ce walil muminina. To wannan izzar daga gurin Annabi ake samo ta. Wannan bawan Allah ya jingina da ita, ya zama tauraro, ya zama tauraron haske.
To ya jingina da manzon Allah ne. Allah ya sanar da shi wani abu mai zurfi. Wata rana yana zaune, sai waɗansu mutane su wajen huɗu suka zo. Da suka zo haka kurun wai suka ce, so muke kai mana majalisi akan Annabi Muhammad. Tun da ya sunkuyar da kansa, irin abin da suka gani a tare da shi ɗauka suke lokacin wafatinsa ne ya zo. Da haka kowa izara jikinsa ya tashi ya gudu. Kar ya zama a ce ko wani abu suka yi masa ko wani abu, saboda halin da isa ne shi. To saboda haka ‘yan uwa, a yanzu mu dukkaninmu idan gaskiya za a faɗa, wanda duka muke wannan halara, ya kamata a ce ko a makarantu na karatu ai ana yin shekarar da za ta zo a yi canjan aji ko? Ɗan aji ɗaya ya koma biyu, ɗan aji biyu ya koma uku. To a cikin lamarin nan ya kamata a ce 'yan wannan garin, 'yan Jos ɗin nan, hususan waɗannan 'yan da'irar nan, a ce yanzu sun tashi daga kan ajin da suke sun matsa gaba ta hanyar kalman nan guda ɗaya, wadda kuma ni jiya na faɗa a gurin maulidi, ran da za a fara aka fara gayyata ta nan, to saƙon da Shehu ya bani ya ce in zo in gaya muku. Dama sau biyu ya taɓa bani irin wannan saƙon. Akwai ranar da Khalifa ya yi maulidi a gidansa. To zan tafi maulidin sai ya kira ni, ya ce in ka je gurin maulidin nan kar ka yi bayanin komai sai bayani akan soyayyar ‘yan uwa, da idan ɗan uwa yayi wa ɗan uwa laifi iya haƙuri ya yafe masa. A gidan Halifa aka yi wannan, gani gashi muka yi wannan maulidi. To bayan nan sai sanda zan taho nan, sai ce in ka zo ka ce da mutanen Jos ina gaishe su, kuma ka gaya musu lamarin Allah, ka gaya musu su so junansu saboda Allah, ka gaya musu su rabu da wasa. To wannan abubuwan da i faɗa ai su ne ruhin tafiya, su ne ainihin sirri. Wanda ice yana so ya hau kan tafarkin ƙaumu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya tsaya ya kalli me yake faɗa tukunna. Ba haka kurin ka ce ai na zama kaza, wallahi baka zama ba. Ko ku a'a, hali iri kaza da nake ganin suwana suna yi, da wata ɗabi'a da nake ganin suwana suna yi, alama ce ta masana Allah, ni ma baran ɗauki irin wannan abun, baka je ko ina ba. Tafiya ce mai wacce take ba da wasa ake yin ta ba. Lamarin shugaba malam yana riƙo ne da majami'u na sirrin ɗan adam. Shehu yana cewa ala faskini jiharan mudamul mahabbatul amini allazi yamdi bi aqli falam yubki. Yace wannan annabin shine ya kwashi gaba ɗayan hankali na, bai bar mun ko ɗaya ba, ya tafi da shi gaba ɗaya. Inda kaga hankali na ina kewayawa, to a nan annabi yake. To yanzu jama'a, lamarin nan wallahi tallahi yadda kake jinsa ya fi a ce ka ɗauki shirgegen dutse da suke kewaye da garin nan naku, a ce ɗauki ka ɗora kanka, da ka zo wannan nafsin da waɗannan bayin Allah, Allah ya ba su dama ya haska musu fitilar nan ta shugaba, suka kwantar da nafsinsu, Allah ya kashe musu ita. Ta ya za ka yi haka? To sai ka bi hanyar da suka bi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ya shirya zai halicci ɗan adam, sai ya ce jinsin ɗan adam yadda na yi shi halu'i ne. Innal insana khuliqa halu'a. Me halu'i? Shi halu'u Allah ya ce ba ma in fassara muku, idza massahu alkhairu, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a.
Idan alkhairi, idan sharri ya same shi, malam, sai duk gidajen rediyo sai an karaɗe su an yi bayani, sharri ya samu wani. Wa idza massahu alkhairu, amma in alkhairi ya same shi, duk masifan matarsa da bala'in bin ƙoƙofinta, wallahi ba ta gane ba. To matar kama ba ta gane ba, ya kuma na waje zai gane abin da ka samu? Saboda ɗan adam halu'i ne, sanda masifa ta samu ya zo ya ce, "Dan Allah malam, ka taimaka min da kaza, ka taimaka min, ka taimaka min." To kana ɗebowa kana bashi, ya bugo waya ma ice, "Eh, na ga alert ɗin kuɗin ya shigo," wallahi ba zai ba, saboda siffarsa ce haka. To saboda haka ashe ɗan adam, Allah kuma yana buƙatar ya zama safin, ya zama tsarkakakke, ya komo kamar gwal. To ya za a iya zama haka? Sai Allah ya ce, "To zan muku gata, zan aiko tauraron tafiya wanda shine fitilar da shi ake kunnawa ake gane hanyar da za a same ni." Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi. Sai ya ce me kuma? Wa sirajan munira. Jama'a, ai mun ji wannan ko? Allah ya ce shugaba Muhammadu shine as-sirajul munir, shine fitila da'irar halara ilahiya, ido baya ganin komai a ciki. Shine wani zaurance da wata shekaru can na dinga gaya wa 'yan uwa. In ka duba kuma sai ka ga ɗin hakan ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya saukar da shugaba a doron ƙasa, kuma kalmar da za a shiga da'irar musulunci ba ita ce la ilaha illallahu ba? La ilaha illallahu. Ɓangare duniya ta farko kenan. Wacce ce duniya ta biyu? Muhammadun Rasulullahi. Su ne in ka haɗa su sai a ce kai muwahidi ne, ka je duniyar ɗayan ta Ubangiji. To idan ka lura za ka ga kalmar la ilaha illallah korewa take yi, kalmar Muhammadun Rasulullah ita kuma tabbatarwa take yi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Muhammad, sai ya yi nufin duk mutumin da zai azurta da Annabi, zai yi arziki a duniya, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara zai haɗa shi da wanda zai arzikin da shi, shine Annabi Muhammad. Wallahi duk mutumin da ido ba ya gaba da Annabi aka haɗa shi ba, to ba a yi nufin arzikinsa ba, ba a yi nufi ba. Duk mutumin da idan ana sha'anin Annabi baya jin wannan tsainin shauƙin zancen Annabi, tsantsar suluki da tafiya zuwa ganin sha'anin shugaba, mutum yana jin shiru, to ya ɗauka a halara Allah in an tashi lissafi ba a irga da shi, ba zai samu komai ba. Domin a gurin Ubangiji wannan shugaban a nan Allah ya ajiye komai. Abdullahi ɗan Abbas ya ce da almajiransa, "Wai ku jama'a, ku da wani irin ido kuke ganin shugaba? Kuna da ilimin cewa Allah ya fifita manzan Allah akan duk wani mahaluki da yake sama? Kuma kuna da labarin duk wani mahaluki da yake ƙasa, Allah ya sa shi akan sikeli, ya ɗora manzan Allah akan sikelin, ya auna, ya nuna wa kowa da Annabi da waninsa akan sikeli kamar akwai ne da babu?" Suka ce, "Ƙara bayani ya imamu." Ice, "Kun ga mala'iku ba su ne tsarkakan Allah ba? Ba su ne Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna?
Ba masumai ba ne su? Ya ce amma saboda Allah ina so zai kafa sikeli tsakaninsu da kamilin zati, sai ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fazalika najzihi jahannama wa kazalika najzi zalimina. Allah ya ce kun gani a cikin mala'ikun da na halitta duka, duk wanda ya ce shi Allah ne a bauta masa a cikinsu, Allah ya ce wallahi sai na zunduma shi a jahannama, cikin wuta zan kai shi, ko mala'ikan ne. Kaji fa su ana cewa ajsamun nuraniya, su jiki ne na haske. Allah ya ce wallahi wutar jahannama na sa mata ƙarfin da duk sai na ƙona su da ita. Mala'iku fa. Sai suka ce eh, gaskiya ne. Sai ce to a daidai nan gun kuma mai Allah ya faɗa akan sayyidul wujudi? Shi sai Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yace idan ka ɗauko wannan ayar a matsayin sikeli na farko, ka ɗauko duniya da lahira kaf ka ɗora su a sikeli, za ka ga kaman baka ɗora komai a kai ba. To yanzu me Allah yake so da mu? Wallahi duk wannan faɗi tashin da ake yi, ƙarshen result da ake buƙata, ka zauna kai ta karatu, kai ta karatu, ka karanci hadisai, ka karanta su, ka karanta su, ka karanta ayoyin Ƙur'ani, ka karanta, ka iya tafsiri, ka je ka karanta littattafan malamai na addinin musulunci da ara'u nasu da afkar ɗinsu, ka karanta. Wallahi natija ƙwaya ɗaya ce tak: za ka iya zuwa ka yi mu'amala da annabi irin yadda Allah ya ce a yi mu'amala da shi? Za ka iya bin sa irin yadda ake so a bi shi? To duk waɗannan bayin Allah, wallahi tallahi, babban abin da ya sa yau ake taruwa a zo, malamai gabas da yamma, kudu da arewa, su zo a zauna don a ambace shi, wallahi fitila ce guda ɗaya. Wannan fitila ce ta manzon Allah ta haska su. Ba kuma matuƙar magana sai a bi hanyar da suka bi, a bi hanyar da suka bi. To in an bi wannan hanyar, za a dace da abin da ake nema. Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana magana mafi tsada, mafi ban tsoro. Shi sa wallahi tallahi malam, duk sanda ɗan adam zuciyarsa bata, Allah bai kunna masa igano wannan fifiko da wannan jazuba da take fusgar ruhi cikin sha'anin mahabba ba, to gaskiyar magana ba a je ko ina ba. Saboda haka abin da yake wajibi a gare mu yan uwa, babban natijar da muke so mu samu a nan shine wallahi zamanmu da waɗannan bayin Allah, mu ga alama, alamar zamanmu da su, zamanmu da su, ko duniya ta ga alamar wani akwai sawun wani a jikinsa, wani akwai alamar wani abu a tare da shi. Wanda su kuma dalilin da za ka ga matsalar da ake samu, su sana'arsu sana'a ce wacce ba a fili take ba haka, ana tafiya ne a duniyar gaibi ake tafiya. Ai ka san amradul qalb, zuciya ba ta da lafiya. Masana rashin lafiyar jiki su ma suna nan suna aikinsu, amma su da yake nasu a fili yake, yanzu ba za ka ƙirga yawan asibitin da yake cikin garin nan ba, ko ba haka ba? Saboda rashin lafiya, wani yana ciwon kai, wani ciwon hawan jini.
Wani ciwon siga, wani ciwon ƙoda, duk dai da wannan jikin ne ko? To yadda kake ganin waɗannan amrad waɗanda ake kashe mahaukatan kuɗi a duniya don ai maganinsu, to amradul qalb su kuma ai sun ninka su sau miliyan. To duk wannan likitocin na waje da suke yi na asibiti, to akwai wannan nahiyar a gurin waɗannan auliyawo. Yanzu akwai asibitin da zaka je ka ce baka da lafiya, eh ban da lafiya, ina shugaban asibiti? Gani. To rashin lafiya ce ta kawo ni, da Allah ƙwararren likita za ka haɗa da shi ya duba ni. Me yake damun ka? Abin da yake damuna, in na ga ɗan uwana da wani abu ne sai in ji baƙin ciki, hasada ce take damuna. Kaga zai ce in wasa kake yi, mu ba wasa muke ba, tafi inda za ka. Mu ba mu san wannan ciwon ba. Amma da wannan hasadar ka ga wani abu a tare da ɗan uwanka ka je ka kasa bacci, da kuma ka tashi kana ciwon kai, wanne ne ya fi masifa? Yanzu wannan hasadar mutum ya san bala'inta a gurin Allah. To ya za ka yi ka dinga idan ka ga ɗan uwanka da wani abu na alkhairi ka ji farin ciki da daɗi a zuciyarka? Ta ya za ka bi wace hanyar ka zama haka? Ko kuma a'a, ka ga alamun ma yana cikin wani abu, kai ka haƙura ka zo ka ɗauki wannan abun naka ka bashi, kai ka fita daga bala'in, ni ko na shiga ba komai. Wannan fa shine abin da Sayyidul Wujudi ya zo itar da duniya, kowanne a wancan tsallaken yake. Allah ya ce so nake ka tsallako da suna mutum ya ɗau nasa iba wani. Na ba da kissar Shehu Ali Harazimi ko? Wata baiwa Allah a makotanmu ne, na je zan wuce, na ce wannan baiwa Allah na ɗe ban shiga mun gaisa ba. Na shiga muka gaisa, ce da ni, malam zan baka wani labari yau ɗin nan da ban taɓa baka shi ba. Na ce wani labari ne? Ya ce ranar da muka zo nan gidan muka tare ni da mai gidana, yau wajen shekaru wajen 40 kenan. Ta ce duk 'ya'yan nan kaga a nan gidan na haife su. To ran da muka taso daga wani gidan haya muka samu wannan gidan, to kaga dai kusa da gidanku ne ko? Yace me nan gidan ya fita kenan bayan sallar isha wajen ƙarfe 11 na dare aka ɗauke wuta. Sai ce kin ga wani abu da muka yi? Sai ce, ya ce ni baƙo ne a nan unguwar, ban san ina ake sai da kerosene kananzir balle mu zuba ba. Ce bari in dan fita in duba in gani. Ya fito nan ta ƙofar gidanmu zai wuce, sai ya gamu da Shehu Ali Harazi, suka gaisa. Ya ce ni maƙocinka ne, jiya na tare, to kuma an ɗauke wuta, shine zan fita nemo kananzir. Sai ya ce to Allah kiyaye. Ya fita ikewaya ko ina bai ga inda ake sai da kananzir ba. Sai ya dawo, yana dawowa sai ya ce da shehi ba a samu ba wallahi. Baka samu ba? Ya ce eh. Ya ce to Allah ba mu alheri. Yana tafiya shehi na shiga gida ya ɗauko galan ɗin kananzir ya tafi nema. Ta ce wajen 12n dare sai muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Yana buɗewa sai ga Shehu Ali Harazimi. Ya ce dama kana baƙo ai ba za ka san inda ake sayarwa ba. Ni na san inda ake sayarwa, gashi na siyo maka. Ta ce har mai gidan nan ya bar duniya babu abin da yake ƙauna irin wannan kakan naka, saboda wannan ɗabi'ar da ya gani a gurinsa guda ɗaya. A ran nan fa ya fara saninsa, kuma bai bar duniya ba sai ana wazifa da shi kulli yaumin. A cikin tsananin ƙaunar manzon Allah ya koma ga Allah, saboda hidimar siyo masa kananzir da daddare. Ba kuma aikawa iba, da ƙafarsa ita fa je siyo mara ya kawo mara. To saboda haka su waɗannan jiya na faɗa, li kullin ila sha'awul ula harakatu. Kowa so yake an ce wani gashi can a can saman sama, ina ma ni ne? Ya ce to zo ka ga hanyar da ake bi ka zama can gurin, bunan gurin. To da ka hango ƙayoyi na tashin hankali suka ce wallahi ba zan iya bi ba. To su ku haka suka tafi. Saboda haka ba shakka Ainihin abin da suka jingina da shi shine Annabi. Yan uwa, mu riƙe shugaba da kyau, mu masa salati, mu ƙaunace shi, mu ta ambatansa ba dare ba rana. Yanzu ga abin da Halifa ya faɗa kenan. Suka zo suka ce, kai mana shaida mu masoyan Allah ne. Allah ce, ba ku isa ba, ku ne masoyan nawa? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wallahi wannan karatun ko in dai ka ji baka gane shi ba, to baka san komai ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Allah ya ƙara mana sansa. Shi yasa ake so su bayin Allah da kake ji, ba wai fa da bakin nan suke ta wahala babatun yi wa mutane bayani ba. A ka je kurin ka zauna da su, wallahi yanzu nan zaka canja. Allah ya ba mu albarkacin su. Yadda muka haɗu a nan saboda wannan soyayya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Shehu Malam Harisu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Sharifi, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkanin manya-manyan bayin Allah, akwai mutanen Bukur wanda ba za mu manta da su ba cikin hidimar da ake yi a cikin garin nan. Suna da wani babban haƙƙi a kanmu na mu yaba musu, mu gode musu wajen hidimarsu da kuma ƙoƙarinsu. ‘Yan uwa da yawa, Angels, ina rasa da bakin da zan muku godiya saboda soyayyarku da wannan al'amari da muke yi yana yin tasiri mai ƙarfi. Muna ganin soyayya ta Allah, kuma muna ganin mahabba wadda kuma ita ce abar da Allah yake so ta yi ƙarfi a tsakanin 'yan uwa. Garin Jos, Allah ya sa albarka a cikinsa. Duk wata fitina Allah ya kashe ta, albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Sharif ya yi addu'a cewa Najeriya Allah ya bata shugabanni na gari. To haka ya kamata. Wannan addu'ar da kuke jin ana yi, ba wai wani rabo ne da mu a cikin wai siyasa, su wane su ci ko su wane kar su ci. Wallahi hakika ba mu da wannan. Abin da ake buƙata kishin al'umman manzon Allah. A yi addu'a, wanda zai zama alheri Allah ya kawo shi, wanda zai zama sharri Allah ya kashe shi. Allah ya sa to ma ba ana kashe shi ma ba shikenan ba, sai a yi mai kuma ba wani ne zai je yanka shi ba, kurin da ya kwanta bacci ne za a tashi baya nan. Saboda haka wannan addu'a a dinga yinta, a dinga yinta. Allah ƙara mana san shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.